Hausa Novels Empire. Mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ci gaban labarin Zuma kashi na shida. Masoya masu sauraro, Assalamu alaikum, Asa ke tare da ku. A wannan labarin naku wanda taku Dr. Zara ta wallafa yake zuwar muku a Hausa Novels Empire. Idan kai ko ya kasance baƙi a tashar, ku mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Duk lokacin da na ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Airport suka nufa kai tsaye, suna isa duk suka fito. Jadda da jikarta suka bi airport ɗin da kallo. Sai dai duk sun gane me suke nufi, amma ba wadda ta ce komai a cikinsu domin kowace a ƙubule take. Sai da aka saka Khalifa cikin jirgi kafin duk suka shiga. Bayan Umar ya ɓaɓɓali Jidda domin kafewa ta akan ba za ta shiga ba. Shi ne ya harbe ta da ƙafa ya ƙara wa kanshi laifi. Sai da Kanal Yusuf ya tsawatar masa tukunna ya rabu da ita. Amma Faruk komai bai ce ba. Yasir ne kawai ke dariyarsu, haka jirginsu ya ɗaga zuwa Abuja. Abuja, mum na gaji wallahi, kalli fa gida, na kasa sanya shi daidai, cewar wata budurwa da ke zaune gaban Moma tana zuba mata taɓara. Ke dai kan an yi sakarya ya ha, yo in ba sakarya ba, lifaya ne zai gagare ki kiye wannan dumuniyar kamar ba mace ba. Haushi ya ha ta ji, hakan yasa ta cire lifayar duka ta miƙe tana faɗa, ai sai na cire tunda ba dole sai na saka ba. Ta ficewarta daga falon da kallo Mammu ta bi ta tana mamakin yadda Hajiya Luba ta sangarta Yaha, domin Yaha ‘yar ƙanwar Momo ce Hajiya Luba. Sai dai gaba ɗaya uwarta ta sangarta ta, kana Yaha budurwa ce wadda za ta iya kai kimanin shekaru 27 a duniya. Ba a gida take zaune ba, amma takan kawo wa yayar mahaifiyarta ta ziyara lokaci zuwa lokaci. Domin kuwa ɗaya daga cikin zaratan samarin gidan take so ta aura. Wannan shine dalilinta na zuwa gidan kowane lokaci. Lafiya kuwa mamman yara? Ah, Baffi ka shigo? Wallahi ni da ‘yata ne ya ka santa da rigima. Oh, wai ya Hanasu? Aiko ta samu abokiyar rigima domin dai ga Jidda nan zuwa gidan nan. Yanzu Yusuf ke gaya min ya ce jirgin su ya sauka. To da shiwarin suka je ne? To lalle dai ina tunanin haka. Masha Allah, to Allah ya kawo su lafiya. Amin amin. Da gudu motocinsu suka shigo harabar gidan nasu kamar yadda suka saba. Kafin suka yi fakin duk suka fito, ganin motocin sauran 'yan uwansu a parking space yasa suka gane duk suna gidan kenan tun da yamma ta yi. Cikin sassarfa Umar ya shiga falon domin duk ya riga su shiga. Kafin duk suka shigo daga baya, Kanal Yusuf na riƙe da hannun Jidda, ita kuma Jidda tana bayansu. Ya hace ta taso da gudu tana faɗar, oyoyo my brother sun dawo, ya Umar, ya Faruk, ya Yusuf, sai kuma ƙanina Yasir, ka dawo lafiya? Ta faɗa tana rakaɓowa kusan Kanal Yusuf da ke riƙe da hannun Jidda. Cikin sauri Jidda ta ɗaga mata hannu, murya cike da tsiwa ta ce, ki da Allah dakata. Daga ina haka za ki zo gaban mutane ki yi wani ƙatoto kina yaƙe wannan zaƙo-zaƙon haƙoran naki kamar an kai tsohuwa yayi. Ta ƙarasa zancen tana banka mata wata muguwa harara. Ke miye hakan, mi ta yi miki zaki zage ta? Cewar Faruk a hasale domin shi ne ya fara ankara da su. Baki ta turo gaba cikin tsiwa ta ce, to mi na wani zuwa gabanmu in ban da salon iskanci? Ai ba ta rufe bakinta ba ta ji an ba ta bal a bakinta. Ihu ta caki cikin sauri Kanal Yusuf ya janye ta tare da banka Umar harara. Me haka Umar, ba na son zafin rai ba. Me yasa komai ba kwa bi a hankali ne? Idan kuka yi mata faɗa bai isa ba sai kun dake ta, cewar Kanal Yusuf domin baya son yawan dukanta da Umar ke yi. Hajiya Jadda kuwa da take ta faman cika tun ɗazu bata ce ƙala ba. Sai yanzu da ta dubi Umar cikin takaici ta ce, Umaru, dama shine abin da ya sa kuka ɗauko mu daga gidanmu don ku zo ku ta samun jika a gaba da zalunci? To wallahi ba zan ɗauka ba, ka ji na gaya maka. Kuma tun da haka ne ku zo maza ku kai mu inda kuka ɗauko mu, kuma bari shi Hamisun ya zo in ji yadda aka yi kuka je har ƙauye kuka ɗauko mu, kuma a gabana kuna dukan takwarata. Ta ƙarasa zancen tana banka wa Umar harara. Fitowa Jidda ta yi daga bayan Kanal Yusuf, jin Jadda ta saka baki, ita ma cikin tsiwarta ta ce, wallahi ki rabu da shi Jadda, ba ma sai sun mai da mu ba, domin wallahi ba inda zan koma sai ya biya bashin da ya ci. Ta faɗa tana murguɗa baki, ido duk suka zaro suna kallon ta kafin Umar ya ƙara kai mata hauri. A cikin sauri ta goce tana ihu tare da kwasa a guje ta yi cikin falo daidai Ibba na fitowa. Ai da gudu ta yi bayanta tana kiran, Ibba ki taimake ni, bijimi zai karya ni. Ai wani irin mugun haushi ne ya ƙara rufe Umar, wai shi ne bijimi.
Haka ne yasa ya ƙara yin kanta. Cikin faɗa Ibba ta ce, "Ba na son shirme fa Umar, ta yaya za ka koma ɗaya da ƙanwarka? Me na duk wannan rigimar daga zuwanta za ka hauta da duka?" Allah Ibba, ba ta ji ne, ya dace jikinta ya gaya mata. Cewar Janaral Abdul yana banka mata harara. To ai sai ku zo ku dake ta, kin ga 'yar albarka, banni da su kin ji, je ki bedroom ɗina ina zuwa yanzu. Juyawa Jidda ta yi ta nufi bedroom ɗin, sai da ta kai ƙofar shiga kana ta juyo tare da banka musu harara. Cikin tsiwa ta ce, "Wallahi bashi kuka ci dukkanku, kuma wallahi sai kun biya, har da ya Abdul mai ido ɗaya." Tana gama faɗar hakan ta faɗa bedroom ɗin da sauri ta banko ƙofar, ganin Abdul na niyyar tasowa. Kai dama haka Jidda ta fitsari ba ta da kunya, aiko wallahi zan gyara miki zama a gidan nan. Cewar Abdul ɗin cikin mamakinta. Shi dai ya tuni ya wuce bedroom. Kicin ya ɗaukar wa Khalifa ruwa ya fice domin ba su shigo da shi part ɗin Ibba ba. Ita dai Ibba ba ta ce musu komai ba illa gun Jaddata ta zo tana gaishe ta ba tare da ta amsa ba ta ce, "Zainabu, wannan yarinyar mai kama da gazarin kan hanya?" Ta tambaya tana kallon Yaha da ta yi mutuwar tsaye tun jisgin da Jidda ta yi mata. Ta kasa koda motsi, yanzu kuma gashi Jadda ta ɗora da nata. Kunya ce ta rufe Ibba domin ko ba komai ai ita ma ‘ya ce. Cikin sauri ta ce, "Wai Yaha, ai ‘yar wurin Hajiya Liba ce, ƙanwar Mamma. Au shi ne take wannan feleken? Ni na ma ɗauka wata ce, ki dan Allah ba ni wuri in wuce kafin in ingije ki in ƙarasa gawar da ba tawa ba. Ku kuwa ku jira zuwan uban naku, na ji yadda kuka samu damar zuwa har shuwarin ku ɗauko mu, muna zaune cikin rufin asiri." Wani mugun kallo Umar ya watsa mata jin abin da ta ce, wai cikin rufin asiri, su da wannan fitinanniyar su ne cikin rufin asiri. Ɗauke kanta ta kamar bata gan shi ba ta shige bedroom ɗin da ta saba sauka a duk lokacin da ta zo gida. Ita kuwa Ibba haƙuri ta shiga bawa Yaha tana nuna mata sha'anin tsufa ne, kar ta damu da zancen Ibba. Kallon ta kawai ya hake a ranta tana ayyana yadda za ta ci uban Jidda, domin idan an ce Jadda tsufa ne to ita jikar ta fa. Ni kuwa na ce ƙuruciya ce Yaha. Kowannensu part ɗin shi ya nufa, wasu da takaicin Jidda, wasu kuma ba su ma damu da abin da ya faru ba. Gurfana take a gaban wata hamshakiyar mace tana rusar kuka cikin baƙin ciki ta ce, "Hajiya, ki ji tsoron Allah, ki sani Allah baya bacci kuma baya gajiya. Ɗanki ya cutar da ni, ya kassara min rayuwa, amma kin ƙi yarda da ni, kin kore ni. Zan tafi kamar yadda kika buƙata, amma wallahi duk abin da na haifa sai na kawo miki shi, sai dai ki kashe shi." Tana gama faɗar hakan ta miƙe cikin sauri ta fice daga falon. Da wani wulaƙantaccen kallo Hajiya Luba ta bi ta har ta ɓace wa ganinta kafin ta juya gun dattijon da ke zaune jikin shi duk yayi sanyi ta ce, "Me yake tafe da kai?" "Ba komai Hajiya, dama zance ne akan yaron da Nafisa ta haifa, shine na yanke shawarar zan kawo miki shi." Ya faɗa cikin tsoro. Buntsura baki ta irin ko in kula ɗin nan kafin ta ce, "Kuna da buƙatar yaron ne za ku riƙe a hannunku a ba ku abin kula da shi, ko ba ku da buƙata ne ko ka kawo min? Idan ba ku da buƙata ka ajiye shi nan ka tafi abinka, a yanzu za a kai shi inda ya fi dacewa da shi." Ta faɗa tana danna dalleliyar waya hannunta. Ɗan shiru wannan dattijon ne na ɗan lokaci kafin ya ce, "Muna da buƙata Hajiya, sai dai kin san halin rayuwa." Kawai ta ce tare da janyo jakarta ta buɗe rabar ɗan dubu-dubu ta ɗauko har shida ta jefa mai, kana ta ce, "Ku yi amfani da wannan kafin na turo masa abin amfaninsa." Cikin sauri wannan dattijon ya ɗauki kuɗin jikinsa na rawa, ya ɗauka yana godiya ya fice daga gidan. Da wani mugun kallo ta bi shi har ya fice kafin ta mera baki kawai ta miƙe ta nufi wani part. Tun kafin ta ƙarasa take jiyo sautin nishi tamkar ana sis, hakan ta dumfari wurin kai tsaye. Falo ta shiga, a nan ta ji sautin yana ƙaruwa. Bata ce komai ba ta nufi bedroom ɗin, inda kafin ta kai ta ji ana faɗar, "Wash Suraj, samun ita da kyau, wayyo anti na daɗi, a daɗi sosai." Ta ji muryar Suraj ɗin yana nishin daɗi. Wayyo a ƙara buɗe kafar ta yana murza clit ɗinta, yana kuma zura mata antenarsa. Hakan ya sa ta ƙara sakin ihu tana turo mai headquarter da kyau yadda zai ji daɗin yi mata. Kai Suraj rigima, wai har yanzu baka sallami yarinyar nan ba? Ta faɗa tana yin knocking door ɗin. Sosai Suraj ya shagala da badakalar da yake. Can ya ji ana knocking ana kiran sunan shi. Hakan ya sa ya ɗan tsagaita, sai dai antenna ɗin shi na cikin jikin yarinyar. Ya buɗe baki murya cikin yanayin buƙatuwa ya ce, "Mommy, ah mommy, bari na samu nutsuwa please, hush, daɗi mommy." Ya faɗa yana ƙara mai da hankalin shi kan abin da yake. Shikenan, idan ka gama ka same ni bedroom ɗina, ina jiran ka.
Tana gama faɗar hakan ta juya abinta ta bar shi yana ci gaba da sheƙe ayarsa. Airport. Cikin gudu-gudu sassarfa haka sojojin ke fitowa daga jirgi suna yi wa wurin ƙawanya. Kallo ɗaya za ka musu kasancewar ba sojojin Najeriya ba ne, duba da yanayin fatarsu da kuma jikinsu. Sai da suka gama fitowa dukkansu kafin ya miƙe cikin izza da kuzari ya shiga takowa cikin tafiya irin ta ƙarfaffen namiji. Sanye yake da red ɗin riga da farin jeans. Ya saka black ɗin glass, ya rufe golden zeba isis ɗin shi. Sumar kanshi kuwa duk ta zubo a gaba ta rufe kusan rabin fuskar shi. Ga jikin nan nashi a murɗe tamkar mai cin ƙarfe, har kwancin nonuwan shi ake gani ta cikin rigar shi. Tsabar yadda jikin shi yake a mummurɗe. Gaskiya wannan guy ɗin ya haɗu ba ƙarya. Domin kallo ɗaya za ka mishi ka tabbatar da cewa ba Hausa Fulani ba ne kaɗai, ya haɗa jini da Turawan Malaysia ko kuma Larabawan Germany. Cikin wata iriyar tafiya mai bala'in burgewa da jan hankali yana fitowa daga cikin jirgin, duk suka ƙame wuri ɗaya suna sara mishi. Haka yake tako step ɗin har ya sauko ƙasa. Ai cikin farin ciki da ƙaunar shi Lieutenant Musayyir ya rungume shi yana faɗar, "Welcome back to Nigeria, AG Farhuddin Kamis Damsak." Hugging ɗin shi back kawai AG Farhan ne yana lumshe wannan golden zeba ISIS ɗin nashi. Ba tare da ya ce komai ba yana shakar iskar da ke kaɗawa a ƙasar. Sun jima kafin su saki juna, kana suka shiga takawa cikin kuzari da jarumta suka nufi dandazon motocinsu wanda Lieutenant Musaddiq ya zo da su. Ga illahirin sojojin Najeriya fal wurin tamkar filin yaƙi. Cikin sauri Kaftin Emmanuel ya buɗe musu motar suka shiga. Ganin 'yan jarida sun doso wurin, domin ya san ko kaɗan AG ba zai so 'yan jarida su dame shi ba. Suna gama shiga mota, escort ɗin shi da ya zo da su suka shiga sauran motocin suka ba wa kwalta wuta. Soldiers House. Da mugun gudu motocin suka kawo kai cikin harabar gidan. Sojojin da ke harabar gidan sai gudu suke suna gyara tsayuwarsu, wasu kuma na nufar motocin da suka shigo a guje. Yayin da wasu daga ciki suka kame wuri ɗaya tamkar sakaguna tare da sarawa wanda ke cikin motar tun kafin ya fito saboda girmamawa. Sai da suka daidaita parking ɗinsu. Kana Kaftin Emmanuel ya fito cikin hanzari ya buɗe musu motar. Lieutenant Musaddiq ne ya fara fitowa yana duban yawan sojojin da ke harabar gidan nasu, wanda ko da yaƙi ake ba a sa sojoji kamar haka ba. Shi kuma yana zaman shi cikin motar lumshe da ido yana sauraron bugun zuciyar shi. Da gudu su Janaral Faruk suka fito cikin gidan kun tarbo yayan nasu. Cikin farin ciki suka rungume Lieutenant Musaddiq. Mejo Faruk ne kawai sai Janaral Abdul a cikin gidan, sauran duk ba sa nan domin lokacin dawowarsu bai ba. A hankali ya zuro zarazaran yatsun kafar shi da ke sanye cikin slippers ɗin Adidas, ga kafar fara sol tamkar a lashe ta, kafin ya yunkura ya fito dukkan shi. Yana ware golden zeba isis ɗin shi akan ƙannan nashi. A cikin sauri suka rungume shi cike da farin ciki suke faɗar, "Welcome back to Nigeria, ya Farhan. We miss you more, brother." Suka faɗa suna ƙara rungume shi suna shaƙar daɗin ƙamshin turaren shi mai saka mutum bacci babu shiri. Bai ce musu komai ba sai ƙara matse su da yayi yana shafa bayansu kafin ya ƙara buɗe idon shi akan bataliyar sojojin shi. Kana ya zame su Mejo Faruk daga cikin shi yana sarawa yaran shi back, kana ya juya cike da sassarfa ya nufi part ɗin Datti. Lieutenant Musaddiq da ƙannen shi na biye da shi a baya. Ibba ce zaune a falo tana lazimi sai masu mata hidima da ke kai kawo, yayin da Jadda ke zaune can lungu tana gyangyaɗi. Yana sako kai falon Ibba ta saki murmushi mai cike da farin ciki tana ƙoƙarin miƙewa tsaye ya iso inda take. Cikin so da ƙaunarta ya rungume ta yana sauke wata ajiyar zuciya. Tamkar ɗan da ya kuka har ya gode wa Allah, yanzu kuma ya samu rarrashin uwa. Ita ma Ibba murmushinta ta faɗaɗa cikin son yaron ta ce, "Masha Allah, lale marhaban da yaron Ibba. Farhuddin, kai ne a tafi babu sanarwa, ko dai ‘yan uwanka kawai suka san da zuwanka?" Ta faɗa cikin fara'a, shiru ya bai ce komai ba. A nan ne General Abdul ya ce, "Ibba kenan, ya Farhan ne zai yi sanarwar zuwan shi? Mu ma dai Allah ya yi za mu tarbe shi a gida ne, shi yasa ba mu fita ba, amma da mun san duka yana tafi ai ba wanda zai fita, sai mun ga isowar gagar ba daudinmu." Ya faɗa cike da nishaɗi. Lieutenant Musaddiq kuwa murmushi kawai yana gaida Ibba. Ita ma ta amsa mishi cike da jin daɗin ganin su. "I really miss you so, my particular mom."
Ibba ta ji saukar strong voice ɗin shi cikin taushin lafazi a cikin kunnenta. Murmushinta ta ƙara faɗaɗawa, tana ɗago shi daga jikinta tana shafa kyakkyawar fuskar shi, kana ta ce, "Kewarka da muka yi baki ba zai iya faɗa ba Muhammad, sai dai zuciya ta adana kalamanta. Allah ya albarkaci rayuwarku yaran kirki, da ku da ma dukkan musulmi baki ɗaya." Wani irin sanyi ya ji har cikin ran shi, a hankali ya motsa red lips ɗin shi yana amsawa da amin. Wanda Ibba ce kawai ta ji shi, ita ma don kusancinsu ya yi yawa ne. Yana sakin Ibba ya juya cikin tafiya ta majiya ƙarfi ya nufi corridor da zai sada shi da part ɗin shi, domin daga part ɗin Ibba za ka iya shiga dukkan part ɗin samarin. Sai dai su sauran sun rufe hanyar da ake shiga nasu, shi ne kawai ke shiga ta cikin part ɗin Ibba. Domin ko da ya rufe to komai dare sai ya zo part ɗin Ibba, ba ma sau ɗaya ba yana zagayen su sabida tsaro. Domin ya san gidan ya fi zama cikin haɗari idan yana gari shi da kowane miyagu ke nema. Kasancewar shi sojan ƙasa da ƙasa. To haka yasa baya zama wuri ɗaya. Ganin yawan sintirin da yake yi ne yasa Datti cewa ya buɗe ƙofar shiga part ɗin shi daga part ɗin Ibba domin ya rage yawo. To daga wannan lokacin muddin yana gari sauran brothers ɗin shi ma duk buɗe nasu suke saboda tsaro, sai dai idan ya koma ne suke rufewa, wasu kuma su bar shi. Daga part ɗin Ibba za su iya shiga part ɗin Mamma duk ba tare da sun fito harabar gidan ba. Wannan kuma duk tsarin AG Farhan ne. Yana haurawa Lieutenant Musaddiq da Kaftin Emmanuel suka bi bayan shi, yayin da su Mejo suka zauna kusan Ibba, kowanne ya zaro wayar shi yana kiran 'yan uwansu su sanar da su isowar AG. Duk da Kanal Yusuf ya san da zuwan shi, kai kai waye wancan kamar gabjejen baturen can na Malesisi, Zainaba? Ko ba shi ba ne, cewar Jadda tana tasowa daga inda take zaune, domin farkawar ta kenan daga gyangyaɗin da take yi, ta hango bayan shi yana haurawa. Eh shi ne Jadda, yanzu ya sauka. La ilaha illallah. Yanzu Farhu kai ne kana ji na kuma kamun banza, yaushe na lalace haka ban sani ba. Yanzu Zainaba kina kallon shi kuma kika bar shi ya wuce ko ya neme ni, tunda an maida ni banza ga wafi a leda shine aka banzatar da ni. To wallahi ba ku isa ba daga ke har shi, kuma bari Hamisi ya dawo. Daɗin ma ke ma ba ke ce kika haife shi ba. Balle ki nuna mana feleke da iya mugunta. Ta faɗa tana zabgawa Ibba harara. Ita dai Ibba bata ce mata komai ba, ta ƙyale ta, domin idan da sabo ta saba da gorin da Jadda ke mata akan Farhuddin. Su masu Mejo ba su ce mata komai ba. Da Umar na kusa ko Yasir ko shi kanshi AG ɗin, su ne za su taka mata birki, musamman shi da take jin tsoro kamar mutuwarta. Kulwa Jidda a birni. Tunda suka gama rikici da su Umar ta shige bedroom ɗin Ibba take tunanin yadda za ta rama abin da duk suka mata. Musamman Umar da ya dake ta a shuwarin kamar wadda aka tsikara, ta fito daga bedroom ɗinta ta shiga zagayen gidan kamar ɓarauniya. Ganin bata gane komai ba yasa ta koma part ɗin Ibba tana saƙa yadda za ta ci uban duka sojojin gidan a ranta. To fa, masu sauraro, mu kasance da ku a shirinmu na gaba domin ku ji ci gaban wannan labarin naku na Zuma Sai da Wuta, wadda taku Dr. Zara ta wallafa, Asa nake karanta muku. Idan kai koki ya kasance baki a tashar muku, yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.